Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi wani kiran gaggawa kan a ɗauki mataki akan ɗaya daga cikin waɗanda suke ayyana kansu a matsayin malamai, ma'ana dai Baffa Hotoro. Biyo bayan kalaman da suka bayyana na tunzuri ne wanda ka iya tayar da hankali da kaiwa da rigingimu a faɗin jihar Kano. Majalisar Dokokin Jihar Kano a wannan rana ta Litinin 11 ga watan 12 na shekarar 2023, a zaman da ta gudanar, ɗaya daga cikin mambobin majalisar mai wakiltar Kiru, wato Usman Abubakar Tasu, ya gabatar da ƙudurin buƙatar a lalubo Baffa Hotoro biyo bayan kalamansa da ya furta. Inda kuma majalisar ta amince da wannan ƙuduri tare da kira ga hukumar Hisba da majalisar ƙoli ta malamai kan su gaggauta ɗaukan mataki akan Baffa Hotoro, wanda yana ɗaya daga cikin mutanen da suke ayyana kansu a matsayin malamai. Biyo bayan wasu kalamai da ya furta a makon da ya gabata akan mutanen da aka kai wa hari da bama-bamai a jihar Kaduna, wanda ya fito cikin wani faifan bidiyo ya sanya fuskar sa yana mai bayyana cewar kisan da aka yi wa mutanen da bama-bamai suna gudanar da maulidi sun mutu ne akan wani tafarki daban wanda za su je su samu sakamako da ba mai daɗi ba, kamar yadda ya ambata. Ya kuma kirawo wasu nau'in mutane masu aikata muggan laifuka, wato kaba'ir, manya-manyan kaba'irai, ya danganta su ga waɗancan mutane, wanda kalaman nasa kuma suka janyo cece-kuce a tsakanin al'umma, musamman a kafafen sada zumunta. Wanda wannan ya ja hankalin wannan majalisa ta yi umarni ga hukumomin da suke da ruwa da tsaki domin ɗaukar mataki a kansa. Bari ku ji kaɗan daga abin da ɗan majalisa wanda ya gabatar da wannan ƙudiri ya bayyana.
Dai sunana Honorable Usman Abubakar Tasiu Kiru, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kiru a wannan zaure na majalisa ta jihar Kano mai albarka. Wannan ƙudiri na gaggawa da na kawo, na kawo sa ne akan wani malami da ake kira Baffa Hotoro, bisa kalamai da ya yi na ɓatanci marasa kyau, masu takaici, masu abin baƙin ciki ga al'umma, wanda duk wanda ya ji wannan kalamai, kalamai ne na tunzurarwa wanda zai iya haifar da yaƙi da kuma wasu abubuwa makamanta haka na rashin zaman lafiya a wannan jiha tamu mai albarka da ma ƙasa gabaki ɗaya. Wannan kalamai da ya yi kalamai ne masu muni. Kowa ya sani abu ya faru na hatsari na bomb blast wanda sojojin Najeriya suka jefa ga wasu mutane da suke gudanar da wannan ta maulidi, addu'o'i na maulidi, wanda ya yi sanadiyar mutuwar rayuka da yawa, sama da mutum 100, wasu kuma suna can asibitoci a kwance, duk saboda wannan bom da ya faru. So bai yiwuwa mutanen duniya da duka wanda suke musulmai da wanda ba musulmai ba duk sun fito sun nuna alhininsu ga wannan abu, amma kuma a ce wani mutum ɗan cikin jihar Kano, wanda jihar Kano ta yi nisa a harkar addinin musulunci, ba wai a Najeriya ba, a Afirka ita ce jiha ta farko wacce take jiha ta musulunci, a ce wai ɗanta ya fito yana wani kalamai wanda yake wannan kalaman ya saɓa wa shari'ar musulunci, ya saɓa wa addininmu. Wannan dalilin yasa na ga ya kamata mai kira na gaggawa ga gwamnati da ta samu wannan bawan Allah da ta kira shi a tuhume sa akan wannan kalamai nasa munana, wanda kalmar duk wanda ya ji ta kalma ce mara daɗi. Ba ce da za a yi mutanen da suke aiwatar da ibada, suke zikiri, suke salati da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka zo ka danganta su da wasu fasikai, kana cewa wai waɗannan mutanen mutuwarsu ba mutuwar jihadi ba ce, mutuwa ce wacce daidai take.
Wannan dai ba shi ne karo na farko da Baffa Hotoro ya fito ya yi kalaman irin waɗanda aka yi zargin ka iya tayar da tunzuri a tsakanin al'umma ba. Wanda ko a baya akwai al'amuran da ya aikata da ya sanya hukumar tsaron farin kaya ta kama shi, ta sanya shi kuma ya dawo ya bada haƙuri. Inda a wannan karan ma bayan jefawa al'umma bom a kansu da suka mutu, ya furta waɗannan kalamai a kansu. Sunana Fahad Kabir Maitata.